من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina miƙa muku gaisuwa irin ta addini Islama cikin wannan lokaci mai albarka. Yau muna 5 ga watan 7 2021, kuma mun san mun zo ƙarshe a watan Zulƙida. A ko shakka babu, a inda muke mun ji a Saidina Ali ya ce aka tura wasu su zo, wato a dawo da sojoji su dawo. Ashtaru har ya ce ba zai dawo ba, dubun jiko a daga baya ya dawo. Kuma mun ji Saidina Muawiya sun daga Qur'ani, za a yi sulhu da Alqur'ani, ya gaya musu kuma sun yadda sun dawo, ko ba haka ba? To yanzu ga wannan ga wannan, an ce su zama sun aminta cewa kada a taba wannan, kada ɓangaren Ali, Saidina Ali su taba mutanen Muawiya, karan Muawiya su taba ɓangaren Saidina Ali. To duka ha sojoji, wannan zai shiga tantin wannan, wannan zai shiga canopy ɗin wannan, wannan zai shiga wato dan irin wuraren sansanin waɗannan, an zama an cure. To tattaunawan da malamai, kamar yadda na gaya muku, wasu sun ce Ibn Qayyim Aljauzi, kamar maganganun da suka faɗa a can baya, waɗansu sun ce a cikin wannan gumurzu da aka yi a wannan wuri, na faɗa muku sunan wurin, ana kiran shi wato ranar Juma'a aka yi wannan gumurzi sosai wanda aka kashe mutane da yawa. To tattaunawan Baihaki ya ce mutum dukansu mutum 60,000 ne, amma na Saidina Ali su ne mutum 40,000, na Muawiya shine 20,000. Abin da yasa nake gaya muku irin waɗannan, ku ɗaliban da kuke kusa da ni, saboda za ku dinga gani waɗannan. Amma manyan malaman da suke sauraron mu waɗansu wurare dama sun sani. Akwai abin da mai tarihi ina karantawa, akwai abin da wani ba zan iya ƙarasawa duka ba. Zan faɗi waɗansu muhimmai, waɗansu kuma wato ba sai na cimma wuraren ba. Sauran ilimi kuma mutum sai je buɗe ya duba, tunda littattafai ne wanda Imamu Zahabi ya kawo irin wannan tarihi, Ibnu Kasir Albidaya wan Nihaya ya kawo irin wannan tarihi, shi ma Ibnu Qayyim Aljauzi shi ma ya kawo wannan tarihi. To kaga ga malamai dai manya-manya kowa sun yi tarihi. To don haka za ku gani maganganu da abin da manyan malamai suka faɗi. To abin da ake tafiya a kai yanzu shine, yanzu Baihaki ya ce 60,000 ne, Saidina Ali 40,000, na Muawiya 20,000. To wancan kuma sun ce 70,000. Kaga bambancin babu yawa. Ya ce na Muawiya a wancan 45,000, wannan ya ce na Saidina Ali 25,000. Kaga an rage 10 a wancan kenan. To yanzu ga Saidina Ali jama'ansa sun zo, Saidina Muawiya sun zo, za ana so a yi, amma ba sulhun ba ne yanzu, ana so dai a kwantar da wannan yaƙi da suke yi junansu, shine ake so a kwantar. Kafin nan kuma sai a yi rubutu a saka ranar da za a yi sulhu. Wannan ana so a yi alkawari ne a dakata, kar a taba, kar ka taba mu, mu ma kar mu taba ka. Misali ina muku yadda za ku gane, kun gane? To yanzu waɗannan ɓangaren Saidina Ali sun aje makamai, ɓangaren su Muawiya sun aje makamai. To ga su nan. To yanzu maganganun da ake tattaunawa shine, an ce sai shi a ga sunan duk sun zo. To da suka zo sai aka ce to yanzu tun da kun zo, a Saidina Ali ga ɓangaren shi, ga ɓangaren Saidina Muawiya. To sai aka ce to Amru bin As wato su ne za su wakilci a ɓangaren Saidina Muawiya. Amru bin As wato shine wato kama a ce chairman committee, wato shine shugaban in za a yi zaman sulhu din. Saidina Ali ba zai je wajen ba.
Sayyidina Muawiya ba zai je wajen ba, amma za a ɗiba daga cikin ɓangaren Sayyidina Ali mutum kaza, za a ɗiba daga ɓangaren Sayyidina Ali mutum kaza, Sayyidina Muawiya mutum kaza. Za mu ji hadda adadin waɗanda aka ɗiba wajen da za a yi sulhun, za mu faɗa adadinsu da sunayensu in mun je can gaba. To yanzu ga ɓangaren Amr bin Wa'as da shi da tawagarsa. An ce sai wato ɓangaren Sayyidina Ali shi ma wato da jama'ansa, amma wanda yake a shine wato a Abdullahi dan Abbas shine a ɓangaren Sayyidina Ali, a ɓangaren Sayyidina Muawiya shi kuma Amr bin Wa'as shine a ɓangaren. To suka ce, to da aka zo aka zauna, sai Sayyidina Ali ya ce to yanzu ni yanzu ɓangaren Sayyidina Ali muke so mu ji magana. Sai Sayyidina Ali sai ya ce in ranar da za a yi sulhun, yanzu tun da kun yadda kun aje makamai, kowa ya aje, to ranar da za a yi, muna so in za a yi sulhun ga wanda zan turo muku, zan turo muku Abdullahi dan Abbas, shine na yarda ya wakilce ni da kuma sauran kwamiti da suke ƙarƙashinsa wanda zai hada, amma dai shine. Sai su mutane Sayyidina Ali suka ce ba mu yadda ba, ya za ka sa Abdullahi dan Abbas? Ku duba Abdullahi dan Abbas yana da daraja fa, sai suka ki. An ce irin ɗabi'an mutanen ne, daga nan ne aka fara samun masu ƙin Abdullahi dan Abbas, tun daga lokacin sai suka ƙi. In kuna kallo har zuwa ƙarshen zamani za ku zo ku dinga ganin waɗanda ba su yadda da Abdullahi dan Abbas ba. To duka daga wannan salon ne suka ce ba su yadda ba, cikin wanda suka kasance munafikai da waɗanda suka kasance suna da wanda Rumawa suke sponsory ɗinsu, wato suke ɗaukar nauyinsu da Farisawan, tunda sun saje a ciki. Ya ce ba mu yadda ba. To da suka ce ba su yadda ba, ya ce to in ba ku yadda ba zan tura muku, wa kuke so in tura? Zan tura muku Ashtaru. Suka ce mu ba mu yadda ba. Suka ce to, ya ce to wa kuke so? Suka ce in dai kana so ka tura mana amincacce wanda muke so, ka tura mana Abu Musa al-Ash'ari. To shi Abu Musa al-Ash'ari ai kun san da shi yana Kufa, da rikici ya barke, lokacin da rikici ya barke a Kufa, da shi da Ƙaƙa da Abu Musa al-Ash'ari da gwamnansu kuma ai duk suna nan a can. To kun san lokacin da fada wato wuri yayi zafi kashe Sayyidina Usman, ai Abu Musa al-Ash'ari in kun manta a episode na baya, a faifayin baya da muka karanta, shine ya tashi, tunda shi liman ne, chief imam ne, shine ya tashi. Kun san kuma yana da murya, muryarsa akwai daɗi, yana kira'a. Manzon Allah ya mashi good recommendation, wato manzon Allah ya yabe shi saboda daɗin muryar shi. Kaga ba mu ba ne, a'a, manzon Allah da aka sauka mishi da Alqur'ani shine sallallahu alaihi wasallam, shine ya yabi Abu Musa al-Ash'ari. Akwai murya. Saboda haka kuma kaga manya-manyan sahabbai ne duka waɗannan fa da muke baku labari, duka manyan sahabbai ne. Sayyidina Muawiya ba shi ma yana rubutun wahayi, yana rubutun wahayi. In an saukar da Alqur'ani su suke yin rubutu. Sayyidina Muawiya ne yana ciki, ka san ba ƙanana ba ne. Sayyidina Ali kun ga falalarsa yadda yake da falala, yana daga cikin ahli baiti, yana daga cikin kuma sirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin a matasa in aka maka tambaya shine farkon wanda ya fara musulunta a matasa. Kai waɗansu ma suna cewa shine farko wanda ya musulunta ma a waje kawai a mutane shi ya fara, amma waɗansu suna cewa Sayyidina Abubakar. To amma dai amsan da zaka bayar shine kawai a matasa Sayyidina Ali shine ya fara musulunta, a dottabai wanda ya fara musulunta shine Sayyidina Abubakar. Kawai shikenan amsa, in kai haka ka samu sauƙi, wato ba za ka samu wato magana da yawa ba. To a taƙaice dai sai Sayyidina Muawiya sai aka turo, wato sai suka ce su mutanen ɓangaren Sayyidina Ali suka ce su ba su yadda ba, ya za a tura musu Abdullahi dan Abbas, su ba su yadda da shi ba. To sai waye kuke so mu tura muku ya zo in za a yi sulhu? Suka ce a'a, su ba su yadda ba, mu abin da muke so a ba mu Abu Musa al-Ash'ari. Wannan Abu Musa al-Ash'ari shine chief imam na Kufa, a ba mu shi. Sai a ce to ai Abu Musa al-Ash'ari lokacin da wannan kashe Sayyidina Uthman nan da wato da waje yayi zafi, sai suna daga cikin manyan-manya da suka koma gefe, shi bai shiga tawagan Sayyidina Muawiya ba, Bai shiga tawagan Sayyidina Ali ba, duk da wannan ne ya bashi chief imam din, Sayyidina Uthman ne ya bashi chief imam a Kufa din. Saboda haka kaga shi sai koma gefe ya ɓoye shiru abunsa, bai shiga ba, bai ce bai aibanta kowa ba, kowa bai ce ba kowa kowa ba. Abun ya bashi wato ya masa nauyi sai ya zauna. To sai mutane sai suka ce mu shi muke so. Kuma sai Sayyidina Ali ya ce to yanzu muna cikin wannan fili, muna filin Siffin, wajen filin yaƙin nan, yaushe za a je a nemo shi a wani lungu har a fito da shi? Ai yana can wani wuri a gefe, yaushe har za a je a nemo shi? Ai zai ɗauki kwanaki. Suka ce eh, mu dai in zai za a je a ɗauko Musa Abu al-Ash'ari, Musa a je a ɗauko shi ko yaushe ma za mu jira. To an ce kafin a je a ɗauko shi to ya kai kwana 6 a ranar da aka tsayar da wato yaƙi ɗin kenan, ya kai kwana 6. To yanzu bari mu ji, to Abu Musa al-Ash'ari an taho da shi, amma sanda ya kai kwana 6 daga maganganunsu da suka yi ɗin, sanda ya kai kwana 6. To yanzu kuma bari mu koma mu je mu ji, yanzu dai ana maganan sulhu ɗin ne har yanzu, ba wai za a yi sulhu ba, za a yi agreement a sa ranar da za a yi sulhu. Shine duk abin da dai muke ta magana, ba mu je ranar sulhun ba tukuna. A nan kuma wato wanda za a rubuta, to yanzu ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo a ɓangaren Sayyidina Muawiya, ga shi Amr bin As. Amr bin As kun sani shi gwamna ne lokacin Sayyidina Umar ya bashi gwamna, kun sani na faɗa muku ko, kuma yana da falala da yawa, kuma yana da tarihi da yawa. Saboda haka amma dukkansu ana so a nuna muku falala, Sayyidina Ali ya fi su falala, kuma su ma sun sani, Sayyidina Muawiya ya sani kuma ya faɗa, ya ce eh Sayyidina Ali ya fi shi falala ko. To mu je. Saboda haka yanzu gashi nan ana so in za a yi rubutu. To yanzu an kwashi mutanen da za su je a yi rubutu. Yanzu duk wannan ana filin Siffin ne. To saboda haka sai shi Sayyidina Ali suna jiran feedback, ma'ana suna jiran amsa, menene za a tattauna gwajin sulhu. Sayyidina Muawiya ya turo, Sayyidina Ali ya turo. To da aka zo za a yi rubutun, wajen da za a rubuta agreement, wato da za a rubuta ranar da za a yi sulhu, sai aka rubuta, mai rubutun sai ya ce bismillahi, wato da sunan Allah mai rahama, kamar dai wato yayi bismillahi, yayi wato yayi kaddamar da godiya ma Allah. Bayan ya kaddamar sai ya rubuta ya ce wannan sulhu da za a yi, wato Aliyu bin Abi Talib Amirul Muminina, da ya faɗa haka da shauran magana, an ce to a wajen rubutun an ce Amr bin As ya ce bai yadda ba. Ya ce inda na yadda shi Amirul Muminin ne, na yadda Aliyu bin Abi Talib ne, inda na yadda shi Amirul Muminin ne, da ba zan ce a in zo in yi faɗa da shi ba, kuma in ce har zan zo in ce ban yadda ba. Saboda haka ni ban yi kamar na yi mubaya kenan, in na yi mubaya na yi, don haka ni ban yadda ba. Aka tada hayya hayya, shikenan aka koma da takaddan, aka je aka gaya masa Sayyidina, aka ce to me kuke so? Suka ce sai dai Aliyu, Sayyidina Ali ya rubuta sunansa kawai, Aliyu bin Abi Talib kawai, amma maganan wai shi Amirul Muminin babu, kawai Aliyu bin Abi Talib in ya yarda shi kenan. Aka je aka gaya masa Sayyidina Ali, wanda suke rubutu kuma suka ce mu ba za mu yi haka ba, ga president zai rubutu ku ce ku ba ku yadda ba, mu ba zai yi ba, ba Amirul Muminin shugaba na duniya gaba ɗaya ku ce ku ba ku yadda ba, to mu ba zan iya wannan ba, bari mu je mu gaya masa. Aka je aka gaya masa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya ce to ai ba wani abu ba ne, ai manzon Allah ma lokacin da za a yi sulhu Hudaybiya, a lokacin da za a yi da Suhailu bin Amr da sauran ɓangaren manzon Allah sallallahu da aka zo za a yi rubutu, ai Qurayshawa sun ce ba su yadda ba a rubuta Muhammadur Rasulullah. Ya ce a'a, ba a rubuta Muhammadur Rasulullah. Ya ce a'a. Qurayshawa suka ce inda mun yadda Muhammadur Rasulullah ne, ai da ba za mu yi faɗa da kai ba, don haka kawai a cire Muhammadu dan Abdullah. Manzon Allah sallallahu ya ce mun yadda a yi haka. Har sahabbai ma suke cewa manzon Allah ba don komai da wahayi kake yi ba, manzon Allah da ba za mu yadda ba, wannan rabon da suka yi Qurayshawan nan sun yi zalunci. Yaya za su ce in mutum ya gudu a ba su su dawo da shi, sannan in namu ya gudu ya zo gwajensu ba za mu iya karɓan shi ba kuma mu bar musu, da dai waɗansu dokoki a sulhun Hudaybiya. To abin da nake so na cire a nan main point, wato muhalli shahid, Shine a taƙaice da aka zo sai aka ce Saidina Ali ya ce a'a, ku goge wannan, ai ba wani abu ba ne, kar ku sa Aliyu bin Abi Talib. To malaman tarihi sun yi maganganu a wurin da dama, sun ce a'a, da aka gama rubuta takaddan gaba ɗaya, aka gama rubuta takaddan, to sai aka yi aka kawo ma Saidina Muawiya. Zan faɗa muku har da sunan wanda ya zo ya karanta ya speech, wato wanda ya karanta takaddan a cikin taro, duk zan gaya muku, amma ku bi ni can gaba za ku je ku ji. To da aka zo ana rubutawa cewa mun yi alkawari ba za mu taɓa ku ba, kuma ba za ku taɓa mu ba. Ɓangaren Saidina Ali kenan, ɓangaren Saidina Ali aka rubuta mu ba za mu taɓa ku ba, ku ba za ku taɓa mu ba, sojojinku ba za su taɓa komandodina, ba za su taɓa komandodinka ba, komandodinka ba za su taɓa komandodina ba. Za mu haɗu mu jira rana ta kaza, lokaci kaza za a yi sulhu. Za mu jira nan da watan Ramadana. Wato da tsakanin wannan rubutun an ce da lokacin da suka ba da wa'adin wata 7 ne, wata 7 ne suka yi, wato suke so ran da za a yi sulhun. Wannan dai ana alkawari ne aje makamai don suna filin Spain din, amma inda za a yi haɗun a wajen Madina ne za a haɗu. Har da sunan wurin zan gaya muku. Allah taimake mu. To yanzu gashi nan ana rubutawa, sai Sayidina Muawiya aka ce to da aka gama rubuta wasiƙan, wato alkawarin da aka kawo ma Sayyidina Muawiya aka karanta, sai Sayyidina Muawiya a wancan malaman tarihi inda suka faɗa su kuma kenan, nan sun ce Amr bin As ne, wancan kuma sun ce a'a, Sayyidina Muawiya ne ya ce bai yadda ba. Kun gane? To in sun ce Sayyidina Muawiya ne bai yadda ba, ko sun ce Amr bin As, Amr bin As yana yin abu da umarnin sai Muawiya ne. So saboda haka wanda suka faɗan ba wai saɓani ba ne da yawa a cikin faɗan. Saboda haka dai sai dai rubutu ne na mai ba da tarihi, kana iya samun wani wuri ya yi magana kuma ya abin nan. To a taƙaice, to yanzu gashi nan an zo ana rubutawa. To da aka zo cikin rubutun da aka rubuta cewa Aliyu bin Abi Talib kuma Amirul Muminin, an gaya masa Sayyidina Ali ya ce a goge, an goge. Ya yi misali da mutanen Hudaybiya, wato lokacin da ake sulhu na manzon Allah sallallahu Hudaybiya, kuma kaga yana nan a wajen. To sai aka goge. Wasu suka ce to sai maganar Muawiya. Muawiya a lokacin da ake rubuta hukunci dangane da wato mutanen Sham, ya ce wannan mai rubuta alkawarin, wato da yawun Amr bin As, wato kaman umarninsa, in gwamna ba shi zai rubutu ba, ai zai ba da umarni ne a rubuta, amma za a ce gwamna ne ya ce a rubuta. Ina fata an gane. Babba idan yana rubutu zai ce sakatare ya rubuta kaza ne, amma da yawun babban ne ya rubuta. Ina fata an gane. Shi yasa na faɗa muku a can baya, in mutum matan malami ne babba, kada ta dinga tsarɓaɓɓiyan maganganu. In ta yi za a ɗauka malamin ne ya ba ta umarni ta yi haka. Kuma haka idan ɗan malami kare je yi wani shiga na banza, ko 'yar malami ta je ta yi wani shigan banza, ko ta je wani wurin da ba kyau, sai a ce ga malami yana ganin su baya magana, shi alhalin ba zai sani ba. Kun gane? Haka matan babban mutum mai mukami a ƙasa ko a jiha, kar ta je ta dinga yin abu kai tsaye abin da ba kyau. In ta yi abin da ba kyau, za a ce a to ga matan shi ai ta faɗa. In ya ce in da zai fito ma ya ce bai sani ba, za a ce a haka ya rabu da shi da Allah, matansa ne ta faɗa. Wani ma zai ce ai matan ma ta fi ƙarfin shi, gashi yana fitowa yana faɗan magana, tana faɗan magana da ta daga dama. To wannan dai hikima ne wanda za mu ɗauki fikihu a nan, kada mutum ya dinga yin abu ba da izinin na gaba da shi ba. To a taƙaice Saidina Muawiya wato sai ya ce to a mai rubutun sai ya ce wannan dangane da umarnin Saidina Muawiya ne, wato mu mun yi wato magana wannan umarni ne daga Muawiya ga mutanen Sham. A Sham ne yake leading da Sham da shauran musulmai, wato wannan hukuncin ake rubutawa. Haka Saidina Ali shi ma ya fito nashi mai rubutun ya yi rubutun. Sai cikin rubutun abin da aka rubuta ya ce kuma za mu ƙyale dukkan wanda Allah ya ƙyale shi, kuma za mu kashe Za mu wanda Allah ya kashe shi za mu kashe shi. Ma'ana idan hukuncin Allah, tunda da Qur'ani ne, idan hukuncin Allah ya ce a kashe shi, to hukuncin Allah ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini sakamakon shi wato fajaza'uhu jahannam, sakamakon shi wutar jahannama ne. Ko kuma wanda ya kashe wani a can, wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi. Kaga kaji abin da suke faɗa a cikin Alƙur'ani, a cikin hukuncin. To waɗannan munafukan sun shiru suna ji. Saboda haka sai suka ce to ai babu laifi tun da aka gama wannan ana aka rubuta wannan, duk wanda Allah ya kashe shi za a kashe shi, duk wanda Allah ya wato ya raya shi wato zai zama rayayye. To wato wanda hukunci ya ƙyale shi za a ƙyale shi, wanda hukunci ya hau kan shi ma'ana za a kashe shi. Aka rubuta wannan. Sai maganan Sayyidina Ali, wannan maganan Sayyidina Muawiya kenan. Sai maganan Sayyidina Ali da Muawiya suka yi alkawari tare wato da juna akan cewa kada wani ya taba wani, kada wani komanda ya je ya ce zai yana kula da haushin wani ya ce zai yi wannan yarjejeniya ne, alkawari ne na manya. Su ma komandodin alkawarin har su gare su bayan su Sayyidina Ali da Muawiya wato ga alkawarin an aje makamai, to haka komandodin ma su ma alkawarin har da su, kada wani ya zagaya ya ce zai je wani barna, kada wani kuma ya je zai taba iyalin wani, kada wani ya ce zai kuma wani abun da babu kyau. To duka dai irin wannan rubuce-rubucen ne aka yi a cikin wasiƙan. To bayan an zo malamai suka ce to bayan an zo an gama wannan takarda, Sayyidina Ali ya gani, Sayyidina Muawiya ya gani, an yarjejeniya. Amma fa ku sani fa a wasiƙan a rubutun farko wasu sun ce wasiƙan biyu aka yi kwafi, an ba ma tunda ba photostat lokacin, an ba ma Sayyidina Muawiya ɗaya, an ba ma Sayyidina Ali kwafi ɗaya. A cikin wasiƙan da aka yi rubutun kuma an rubuta cewa to za a saka lokaci alkawarin, yanzu za mu jira har zuwa wata 7 Ramadana. Sannan kuma a cikin wannan takarda alkawari da muka yi, lokaci da muka ajiye, za a zo a yi sulhu da Alƙur'ani nan, wanda Allah ya kashe shi a kashe shi, wanda Allah ya bar shi wato a bar shi. Amma za mu haɗu a gwaje wanda ake kiran sunan gwajen Jumadatul Jandal. Jumadatul Jandal sunan wato sunan filin. Annabi Musa da Fir'auna da aka zo fili ba ya ce ba ka saka fili wajen da za mu haɗu, ba shine aka je wannan filin ba kamar yadda aka yi a saka mana rana. To misali yanzu misali an saka ranan ne, ranan in ranan ya zo a filin da za a haɗu, duka wannan a cikin wannan wasiƙan da ake rubuta agreement, za mu ji kuma mutane su waye da waye da waye lokacin da ake rubuta wannan wajen alƙawarin, za mu faɗe su. Ku bi mu a hankali muna tafiya. To yanzu mun ji za a haɗu a fili Jumadatul Jandal za a haɗu. Sa'annan a cikin wasiƙan abin da aka rubuta, Jumadatul Jandal ɗin nan wato yana wajen Madina ne, kuma da Muawiya da Amr bin Wa'as tawagan Sayyidina Muawiya, in ranan ya zo wajen da za a yi sulhu, kowa in zai zo ya zo da tim mutanen da zai zo da su, kar ya wuce mutum 400. Ba wai za a zo da dandazo ba ne, kar mutum je ɗibo mutum 50,000, 30,000 kamar za a yi wani yaƙi. A'a, tun da shi kowa babba ne, in zai zo ma'ana ya zo da mutane kasu wuce mutum 400, da intelligent, da house girl, da house boy, da masu bama doki abinci, da masu sharewa, da masu gyara, da masu hidima, da bayi, da wanda za su musu aiki da komai a tim ɗin Muawiya kar ya wuce mutum 400. Haka tim ɗin Sayyidina Ali in an zo za a haɗu a wannan wurin, shi ma duka da ma'aikatan da intelligent nashi, da ma'aikatan shi, da masu tsaronsa, da masu kula, da masu ɗibo ruwa, da masu kaza, masu hidima, kada ya wuce dai mutum 400. Kar wani ya zo. A cikin wannan takardar fa abin da ake rubutawa, wannan ranar alkawarin kafin a je ranar da za a yi wato sulhu, wannan an dakatar da fada, ana rubutawa ne ga inda za mu je mu haɗu a yi sulhu.
Da Alqur'ani, wanda Allah ya kashe shi a kashe shi, wanda Allah kuma ya bar shi a bar shi. Kuna ji ko? Saboda haka yanzu Sayyidina Muawiya zai zo da mutum 400 da mutanensa, shi Sayyidina Ali shi ma zai zo da mutum 400 da jama'ansa. Amma ga inda suka tsara abun, an ce Sayyidina Muawiya zai taho da Amru, wato Amru bin As, Amru bin As da shauran mukarraban sa a ƙasa shine za a ɗauko. Sannan shi Sayyidina Ali shi ma
Ga Spain ɗin kuma yanzu zai sake komawa Kufa. To za ku ji abin da ya faru wajen komawansa Kufa. A hanya waɗannan mutane suka ware, mutum 12,000 suka ware. Kaga tun suna mutanen nan yan wato munafikan
kan nan da wato wanda Farisa da Rum suka ɗauki nauyinsu, tun fa suna mutum 2,500, yanzu ga su sun zama mutum 12,000. To in mun zo a episode na abun nan za ku ji shi, wato na 25, wato za ku ji shi. Muna fata Allah maɗin sarki ya samu ku albarka, Allah ya samu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil.